Yin sallar dare a cikin watan Ramadan tare da liman a masallaci bid'a ne ko sunna ne? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta. Tace a da lokacin sallar dare a cikin Ramadana kana nasu yusalluna awza'an, mutane da suna sallah kashi kashi ne, sai ga mutum ɗaya da mutum biyar suna jan, sai ga mutum ɗaya da mutum huɗu, wani mutumin kuma ga can a cikin gefe cikin masallaci sai kowanne suna harkar gaban su. Tace sai wata rana sai manzon Allah ce, ke Aisha ɗauki tabar mata ki sa mun a cikin masallaci, zan yi kiyamul layli, zan yi sallar. Sai Aisha ta cikin faɗa manzon Allah tabar ma da manzon Allah ya kabar ta yi shiga sallah, sai wani adadi na sahabbai suka bin shi, sai suka zo suka bi shi aka yi sallah. Wace gari tabar ma tana nan yadda take, sai jama'a suka ji labari, sai aka sake zuwa masallaci adadin da yafi na jiya, manzon Allah ya sake musu limanci aka yi sallah. Wace gari a dare na uku jama'a suka ƙara jin labari, labari ya yaɗu, aka sake fita a masallaci, manzon Allah ya musu sallah. A dare na huɗu sai ya kasance adadin mutanen ma har wajen masallaci ya fita, sai manzon Allah ya fitowa ya zama sa gida bai fito. Mutane suka zauna suka yi ta jira, har can aka jima waɗansu suna tashi suna cewa as-sala as-sala as-salatu jami'a, wato suna nufin manzo Allah ya fito a yi sallah. Manzo Allah ya fito ya ƙyale, bai fita ba har sai lokacin da aka yi kiran sallah wanda za a yi sallah asuba. Sai manzo Allah ya fito aka yi sallah asuba tare da mutane suna masallaci sun fita su gidansu. Bayan ya gama sallah asuba ya hau kan minbari yayi innal hamdalillah, ya ce ya ku jama'a, abin da ya hana ni in fito jiya ba dan komai ba dan ina jin tsoron kar in fito a wajabta muku ita, in an wajabta muku ita kuma ba za ku iya yi. A yanzu suna nan a matsayin ta na sunna, wanda zai yi sai yayi, amma jin tsoron kada in fito wahayi ya sauka cewa ta zama wajibi shi yasa ban fito ba, ba wai fitowar ce bata halatta ba. Saboda haka manzon Allah ya fito yayi sallah tare da mutane har dare nawa. To ya za mutum kuma ya ce abun bid'a ne? Kuma ga hadisi cikin Bukhari, ga hadisi cikin Sahih Muslim. Aisha ta ce da manzon Allah bai fito ba sai mutane suka ci gaba da yin sallar su yadda suke yi da wani yi so biyu, wani su yi so biyar, wani su yi so uku. Haka har annabi ya bar duniya, haka har lokacin Sayyidina Abubakar zo bar duniya, haka a farkon shekara biyu na mulkin Umar dan Khattab. Amma daga baya sai aka sake zuwa aka ci gaba da yin jam'i makamancin wanda manzon Allah ya musu a dare guda uku din. Kuma tun daga nan ta zanto sunna muttaba'a, akwai ke yin jam'in sallar dare cikin watan Ramadan kuma har yau. Kuma maza su mata su. Don idan kace kar mata su je, ya zaka yi da hadisin da gashi nan ma a Bulugul Maram din gidanka, karkade musu kula su buɗe ka gani, sai ga an ce manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi bayan Allah mata in sun ce za su je masallaci kar ku hana su, ƙyale to in sun je me za su gada? Sallah. Sallah. Manzo Allah ce kar ku hana idan ɗaya daga cikin mata su nemi izini za su yi sallah, kar ya hana ta. Ku to kaga a nan gurin wato ainihin wani ya zo ce sallan tarawih ko sallan qiyamul laili ko tahajjudi bid'a ne, ko shakka babu wannan jahilci. Jahilci ne na sarari kamar rana a lokacin azhar. Abinda waɗansu ba sa ganewa shine sai su ɗauka tahajjud daban, tarawih daban, qiyamul laili daban, qiyamul Ramadan daban. Bayan duk abu ɗaya ne, musammayat kulluha asma'ul li musamman wahid, sunaye ne na abu guda ɗaya. Sallah da ake yi da daddare akan ce mata at-tarawih saboda akwai salo na ayi raka'a huɗu a huta, a sake yin huɗu a huta, sannan ayi uku. Kaga ana yi ana hutawa ke. Akan ce mata qiyamul layl tunda a wani yanki na dare ake yin ta. Akan ce mata at-tahajjud saboda akan da yi da suke idan ake sallar isha sai kowa ya je harkokinsa a gida, yi da iyalinsa, ya yi barci, sai bayan an yi barci an farka sannan sai a taso sai a zo a yi. Sannan kuma akan ce mata qiyamul layl, akan ce mata qiyamul Ramadan, tunda manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To kaga a nan gurin sunaye ne da sallah guda ɗaya, illa iyaka saɓani malamai suke yi raka'a nawa ya kamata a yi. Waɗansu malaman suna ganin ayi raka'a 13, waɗansu suna ganin 23, waɗansu har 36, waɗansu har 40. Waɗansu suka ce ba za mu ƙara ba akan 11 ko 13, saboda manzon Allah bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 ko raka'a 11, kamar yadda hadisin Aisha ɗaya ya nuna 13, ɗaya ya nuna 11 a cikin Sahih Bukhari.
Wato kenan duk sun yadda za a yi ta kuma cikin jam'i, sannan kuma raka'a 11 ko raka'a 13. Ƙari akan wannan adadin ya halatta ko bai halatta ba, to shine mahallul khilaf. Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba a ƙara, ya kamata a tsaya. Waɗansu suka ce ya halatta a ƙara, amma dai da za a tsaya adadin da manzon Allah ya sallata da shi ya fi dace, domin khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan waɗanda suka ɗauka cewa ba za a ƙara ba akan raka'a 11, sai suke ganin duk wanda ya ƙara akan raka'a 11 yayi kuskure. Akwai wanda suka kauta harshe akan wannan irin su Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya kansa da gafara, yana ganin duk wanda ya ƙara akan raka'a 11 ko 13 to yayi bid'a. Akwai waɗanda suke ganin za a iya ƙarawa har sai raka'a 23 ko akwai 30 da kaza. Hujjar su da suke makalewa a ciki hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Sahih Bukhari, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah dangane da qiyamul layli, yaya zan yi sallar dare? Sai manzon Allah ce salatul layli masna masna, fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi rak'a. Manzon Allah ce sallar dare ana yi raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama. Idan mutum ya ji tsoron ketowar alfajr to sai ya yi wuturi guda ɗaya da ciki shikenan. Suka ce ai manzon Allah ce masna masna, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama. Wanda kuma tambaya inda bai halatta ba a ƙara kan raka'a 11 da sai ke biyu biyu sau biyar daga nan kar a ƙara, domin la yajuz ta'sirul bayani an waqtil haja. Ka'ida ce wurin malamai sanannuwa, ba su halatta jinkirin bayani a daidai lokacin da ake kishirwarsa. Wanda ya tambaya zai so ya san adadin, zai so ya san kaifiyar. Sai manzon Allah ya bayyana salatul laili masna masna, raka'a biyu biyu biyu, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, ba tare da iyakance biyu biyu so biyar, biyu biyu so 10, biyu biyu so 20, so 30, so 50. Da haka sai suka ce wannan hadisi ya bar ƙofa a buɗe, da ya ce raka'a biyu biyu har zuwa lokacin da zaka ji tsoron ketowar alfajir sai ka yi wuturi kawai cikon na ƙarshe shi kenan. Ma'ana ko da 100 kai sai ka yi wuturi da guda, zan to 101. Ko da 50 kai sai ka yi wuturi da guda. Masu wannan fahimtar abin da suka ɗauka su kenan. To a matsala irin wannan wanda idan an yi saɓani bai kamata mutum ya zafafa ba idan ya ɗauki wani ra'ayi. Misali idan na ga cewa raka'a 11 zan yi, kar in zafafa wanda ya ɗauki sama da haka in ya makale da wannan hadisin, tunda hadisin yana da ihtimali, yana da ihtimali, illa ya ka yi ƙoƙarin gamsar da shi. Idan kuma na ɗauka cewa a za a iya ƙarawa, wanda sai zai takaita akan raka'a 11 kan ai bai zai yi faɗa da shi tunda ya takaita akan abin da annabi ya tsaya akan su, kuma annabi ya yi cikin jam'i. Dan haka dai aka ɗauki yin sallar dare cikin jam'i sunna ce tabbatacciya ta aikin annabi a aikace ya aikata sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta khulafa'ur rashidun. Lokacin Umar an yi, lokacin Usman an yi, lokacin Ali an yi, ko ɗaya daga cikin su yayi an yi, ballantana mutum uku. Manzo Allah kuma sai alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'd, asu alaiha bin nawajid, fa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Riƙe sunnata, riƙe sunnar halifofi na masu shirya. To kaga a nan gurin duk abu ne wanda yake na sarari. To amma uzurin da za a baiwa wanda ya inkari gaskiya idan sa bai kai kan hadisin ba. Muna kyautar sanda a ce zai duba ya gano hadisin. To matsayin manzon Allah a zuciyarsa ya kamata ya girma matsayin manzon Allah, shi ma ya ba da fatawa irin da muka ba da fatawa da wannan, ya faɗi irin abin da muka faɗa. Illa iyaka kuma akwai waɗanda su suke kushe sallar dare saboda ana buƙatar a zo a yi ta da alqur'ani, a sami gawurtaccen mahaddacin qur'ani da yake tajwidin sa, irin su malam Abuya, irin su Malam Bashir, irin su a samu masanin qur'ani yana jan ayoyin. To su kuma sun ɓata kansu lokaci da bid'o'i da su haddace qur'ani ba. Da haka idan an ce aka maka Allah zo kai mana ga katon masallaci a gidanku, kai ne limamin ayi tahajjud, billahi allazi ba zai iya ba. To ya zai kaga dole yayi rigima, bari a fata abin bid'a, kaga sai ya bace cikin rububi, bai yi ba saboda bid'a ce. Mu ko mun sani, shi ma ya san mun sani, bai yi ba saboda bai iya ba, bai yi ba saboda abin yana buƙatar Qur'ani. Ko ba haka ba? Ba dabara ba ce, Qur'ani ne, in ka haddace ka haddace, in baka haddace ba ka haddace. Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata.